Lokacin da na tuna da wannan abu sai in ji ina ma da kina nan ne.
Allah.
Ina gaya miki wannan zance.
A'a.
Ya na ga sai kallo na kike ba. To ko dai kyau na yi ne sosai haka.
A'a. Ai kyau ɗin kamar shi yasa ba ga ina ta kallon ka ba. Kai ka san kai ɗin wallahi na daban ne, idan kai wanka ba ƙaramin ɗaukan jikinka yake yi ba fiye da sauran maza.
Allah da gaske.
Au, kana matan ta ma kenan.
A'a, ba tantama nake ba, wai dai kawai in tabbatar da abin da kike faɗa ne.
To ai inda za a tara mutane 100, wallahi abin da na faɗa su ma haka za su faɗa.
Tsakaninki da Allah. A to in dai haka ne, to bari in koma mana sai in cire wannan rigar in saka ɗan gajeren wando da ɗan singileti in fita.
Cap ɗijan, ai shi kenan kuma sai mutane su fara yawo da ni a gari, Zara mijinta ya haukace.
Ba za haka ba.
To ka gani.
Ah, in muka bi ta wannan surutun, to ina ƙarshen ta zan makara ban tafi wurin aikin ba. Gwamma a samu in ƙarasa.
Shi kenan mun je in taka maka.
Zancen shi kenan mu ƙarasa mana kya kuma daga nan ki ce shi kenan.
La Umar, wallahi ba na jin ka. Ba na jin me kake faɗa, in dai kana ji na ni ba na jin ka, ina ganin kamar akwai matsalar network. Gara ma daga kashe, idan ka kira wataƙila na ji ka dan network ɗin ba kyau. Hello. Oh. Kai. Wallahi ba na jin ka fa kwata-kwata. To ina ganin gaskiya yau akwai matsalar network. Dan gabaki ɗaya ba na jin me kake faɗa. A'a. Anya kun network ne? Dan ga network ɗin kan wayata full. Ina ganin kamar wannan wayar ta samu matsala. Amma in ba haka ba to ya za a yi ta kira na ni ba a ji na. Daga wayar ce dole sai an duba ta.
Zara, wai me kike yi? Me kike yi nake ta kiran wayanki baki ɗauka ba? Kina ganin wayana ba za ki ɗauka, me kike yi?
Haba Umar, kai ma ka san tun da ka ga haka akwai dalili. Tunda ni da kai ba mu taɓa yin haka ba.
Mene dalili? To menene dalilin?
Gara dai da ka tambaye ni dalilin. Ka san dai yau ka kira ni sau biyu. Da farko na yi receiving ɗin call ɗinka, ba na ji. Sai na ɗaura wa network laifi. Da ka sake kira na, nan ma ba na jin ka, ba na jin me kake faɗa. Sai da na kashe wayata sai na ga ga network akan wayata. To sai na gane matsalan a wayata ne saboda daga baya da ka kira ni sai ka ita kira na, na yi na yi receiving yaƙi. Ina ganin wayar ce ta lalace.
Yanzu na ji daidai, amma lada na hau sama ne. Gaba ɗaya abin ya ɓata min rai, Allah Allah nake in dawo gida in ji dalili.
To yanzu ai sai ka sauko. Kamar ka kwaso yunwa.
Ba yin ka dai. Wala da gajiya. Da kuma ɓacin rai da.
A'a, ɓacin rai ai. Umar, ya za a yi? Ka san wayar hannuna fa ta lalace.
Tunda ba ɓata ta yi ba, abu mai sauƙi ne ai. In na tashi fita sai in fita da wayar in bayar a gyara.
A'a, kana nufin zan zauna babu waya a hannuna kenan har sai an dawo da ita daga gurin gyara?
Ah, in ban da ke gyaran wani lokaci zai ɗauka ne? Sharply ina kai za su gyara.
To wa zai sani?
Domin na na wani ɓata rai.
Ba dole na ɓata raina ba kana ƙoƙarin raba ni da wayata har na tsawon wani lokaci. Ka san fa wayar nan ita take ɗebe min kewa a gidan nan idan baka nan. Sai dai idan ka yarda za ka bani wayarka in sa SIM ɗina kafin a dawo min da tawa.
Ah, shikenan. In dai haka zai sake farin ciki babu damuwa, sai ɗauki wayar baki. Ki amfani da ita ba komai. Yanzu hankali ki ya kwanta?
A ya kwanta mana. Ai ni wayan ne kawai bana son rabuwa da ita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina da lafiya ke kaɗai.
Ka san wallahi yanzun nan nake ta tunanin ka a zuciyata, shiru shiru baka dawo ba. Hankali na baki ɗaya ya tashi ba. Ya kamata a ce ai ka kira ni a waya in sani.
Wallahi wasu 'yan ayyuka ne suka ɗan riƙe ni a gurin aikin, sai da na ƙarasa na tafi. Kuma da kike maganar kira, da wani waya zan kira ki?
Haka ne fa. Wallahi da ka san ni da mantuwa. Ni na ma manta ga wayar a hannuna ai. Ya haƙuri.
Me aka dafa ne a gida?
Eh to, ka san ai na san ka baka abincin da ka fi so baya wuce shinkafa da
Sannu. Sannu. Sannu Zara. Sannu. Sannu. Amma Zara, wai to me ke damun ki ne?
Ni ba abin da yake damuna.
Ba abin da yake damun ki, gashi yanzu nan amai kike yi fa. Kuma kice babu abin da yake damun ki.
To na ga dai lafiya ƙalau ka tafi ka bar ni, kuma gashi ka dawo ka same ni lafiya ƙalau. Kawai na ji aman ne na yi shi. Amma ba wai don ban da lafiya ba.
Shi kenan. Je ki zauna. Sannu. Ba kya jin mai aman?
A'a, ba na.
Amma Zara, kin san me ya kamata a yi? Me zai hana ki shirya yanzu mu je asibiti?
Asibiti kuma? Sai ka ce wacce take kwance ba ta da lafiya. Ni fa na gaya maka wallahi lafiya ta ƙalau.
Eh, duk da haka dai yana da kyau mu je asibitin likita ya bincika ya tabbatar da asali menene yake damun ki.
Kaga Umar, mu bar wannan magana. Don Allah ka tashi mu shiga ciki. Ka samu ka huta, ka ci abinci.
Shikenan. Allah baki lafiya.
To, ka dawo kenan amma kuma ban ji shigowar ka ba.
Ai da na sallama na ji shiru. Sai na ji ƙarar ruwa a bayan gida, na ce to in ba wanka ma alwala kike yi. Sai na nemi guri na zauna. Amma ya na ga yanayinki wani iri haka kamar ba kya jin daɗi. Ko dai asibiti za mu je?
A'a. Kai shi kenan kullum mutum yana cikin jinya. Ni ba wani asibitin da za mu je. Na tashi daga bacci ne kawai wallahi sai na ga lokacin sallah ya shi ne na shiga na alwala.
Ai to kin san idan aka ce mace tana da juna biyu yana da kyau a rinka ɗan lallaɓa ta ana tarairayanta da ita da ɗan jaririn da ke cikin.
Kai ko?
A'a, wai ke me kira miki ne wai tun daga lokacin da likita ya ce kina da juna biyu shikenan fa gaba ɗaya irin ɗan farin cikin nan da ake da ɗan murna da ake yi na 'yan matan zamani ke ba kya sai wani noke-noke kike yi ya kace irin mutanen daɗin nan.
Za ka yi ka bari in dai ni ce.
Ah, to ina wayata? Ga wayarki.
To Allah ya yi kenan a gyara.
Eh, a cire SIM card sai a ɗauko min wayata a banko. Ina take?
Wayar ka na ɗaki, bari in ɗauko ma.
Ɗauko min. Zara fara gangariya, zara fara gangariya.
Ya wayarka.
Yawwa. To ko in ba ki tawayar ki riƙe, ki riƙe nawa riƙe naki a yi canji.
A'a, kowa ya riƙe tashi, ni ina zan iya da wannan manejin.
Kina nufin wai maneji kike da wayata?
Ai ba wai ina nufin wai girma ba ne, a'a. Ni na fi gane kan tawa, taka akwai abin da nake so in yi amma na gagara, na rasa ina zan shiga na yi. Shi ne kawai.
A'a Hajiya, wallahi ba gaskiya ba ne. Kawai dai na ji kowa ya riƙe nashi.
Eh.
Haba. Waya wannan wayar taki gwangwarara. Wallahi wayar ki ba tab. Haba Hajiya. Ana maganar waya. Samu waya yar cute. Mai daɗin amfani. Na san yanzu haka ma ba mamaki kin cike min waya da recording.
Gaskiya Salisu, ni kan haƙuri na ya fara gazawa. Wallahi ni zan ƙirƙiro masifar da za mu yi fa da Umar don mu rabu. Na gaji da shi. Kai sanin kanka ka san cewa ba son shi nake yi ba. Kai ne nake so.
Zara'u.
Umar, don girman Allah kai haƙuri. Wallahi dukkan abin da ka ji ba gaskiya ba ne, sharrin sheɗan ne.
Sharrin shedan Zara'u. Sharrin shedan. Zara'u, wani mummunan abu na miki? Menene na miki mummuna da zaki saka min da irin wannan abin da kika yi? Menene na miki?
Ha?
Wai cewa na yi bari in yi sauri in same ka, na kama anguwa za ka je ne.
Eh, wala zan dan fita ne.
Ok. Na shiga gidan da suka ce min ka zo nema na bana nan. Sai na ce bari in ƙara so in ji menene.
Eh, dama wata ƴar tafiya ce ta so min kuma. Sai na ce bari in zo in same ka in gaya maka kada ka ga bana nan.
To, in wannan ne ai da ka bar sallau ai.
Eh, ba matsala ma tafi ma kuma an kira ni daga baya. An ce in zauna ba yanzu ba sai na daga abun.
Amma dai lafiya dai ko?
A lafiya kalau, ina jin akwai ɗan dalilin da yasa suka daga tafiya.
Ok.
Eh.
Bari in koma gida.
To shikenan.
To sai ka je ɗin.
Yawwa, yawwa.
Wallahi nake gaya maka, ita wannan ɗin nan ita take kawo musu matsala tsakaninsu.
Dan girman Allah a tsara la a'a lalace ga.
Na rantse.
Ni yanzu ba ni jakata. In kama hanya in tafi gurin aiki, in na bi ta wannan surutun naki na rantse da Allah zan iya makara zuwa gurin aiki.
A wani nake makarar da kai ma.
A to wace ce in ba ke ba?
To shikenan, na yi shiru, mu je in raka ka. Mu tafi ofis ɗin.
Eh?
Eh, yau ai ga ƙafata ga taka.
Office? Tare da ke zuwa office?
Ƙwarai da gaske.
Tsaya a naki office na kitchen. Ba ni jakata ki gani.
A'a wallahi, to ni dai ko ba za ka bar ni in je ofis ba, to mu je in taka maka zuwa wajen mota.
Wace motar?
Ta waje. A'a. Ka ce babban maƙoci ne. Ai ina ta sauraron wayarka, ban ji ka ba sai yau. To kaga kar ka ɓata lokaci, idan Allah ka zo, yau ina son ganin ka. Don ka san mutumin ya fita wajen aiki. Au, ka ce ma ka ga fitarsa. To don Allah kai sauri, ka san yau babbar rana ce a gurina, ya kamata na yi wani abu. To shikenan, sai ka zo. Ba ƙaramin jin daɗi nake yi ba idan na kasance tare da kai, musamman ranar weekend. Ka san wannan lokaci ne nake samun ka yanda nake so.
Ni kaina idan ina gurin aiki to Allah Allah nake Asabar ta yi. Saboda na san idan Asabar ta yi ina gida muna tare da ke. Ba ni ba fita sai Monday.
Umar,
Na'am.
an mana haihuwa a gida, kuma wallahi yau ne suna.
An muku haihuwa yau suna, amma baki tashi sanar da ni ba sai yanzu. Kin sani cewa weekend ne kawai muke da lokacin da muke samu mu zauna tare.
Samun ka yanda nake so.
Ni kaina idan ina aiki Allah Allah nake in ga Asabar ta zo. Saboda na san Asabar ta zo.
Babban makoci, babban makoci.
Salisu.
Wai me yake faruwa ne? Kwana biyu na ga duk ka canja ka kamar kana cikin damuwa. Lafiya kuwa?
Wallahi Akwai abin da yake damuna ne wallahi. Wallahi na gaya ma Zara ce. Wasu abubuwa take zuwa min da shi, wasu irin sababbin abubuwa da na kasa fahimta. Idan na yi mata faɗa sai ta ce min ta daina. Daga baya kuma still sai ta sake dawa da irin abubuwan da take. Na yi mata nasiha, na yi mata nasiha, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Kai, mata kenan. Wata kan sai haƙuri fa. Shi zaman aure dama ya gaji haka. Su kuma ka san zama da mata sai an bi a hankali. Amma abin da nake so da kai shine, idan babu damuwa, dan na san yanzu bata nan ko?
Ba ta nan.
To idan babu damuwa, in ka bani dama, in ta dawo zan zo in yi mata nasiha, a dan jawo mata ayoyin Alkur'ani, a dan jawo mata ɗan hadisai, a gaya mata muhimmancin ka a wurinta da muhimmancin ta kai ma a wurinka na zamantakewa aure, ko ba haka ba? To yana ganin kila idan aka yi haka kila ta fuskanta ko?
To babu damuwa, sai a yi haka.
To lalle ya kamata a yi mata nasiha, a dan jayo mata ayoyi da hadisai akan zamantakewa aure domin ta fahimta. Dan kaga babu daɗi. Ni ai sai in yi laifi ai. Kana maƙocina kuma kana cikin damuwa, a ce ban taimaka maka da wasu abubuwa ba, to ai haka akwai matsala.
Gaskiya.
Wallahi akwai matsala. To Allah shi kiyaye.
Amin amin.
Allah shi kiyaye. Dama zan fita ne da ce bari in shigo.
To shi
In sauke haƙƙin maƙwabtaka, bari in je.
To na gode ƙwarai.
Sai na zo, in ta dawo din ka sanar da ni.
Zan sanar da kai insha
To yawa.
Haji Idris, barka da haka. Ware da gaske da ni a ciki. Ah, har da kai a tafiyan kai ma? Ah, to alhamdulillah. Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Na gode ƙwarai. A gaida mutanen gidan. Alright, thank you. Zara, irin sakamakon da zaki min kenan? After all irin soyayyar da na nuna miki. Sakamakon da za ku min kenan da ke da shi? Duk amincewa da na yi da ku da yarda da na yi da ku? Allah ya isa Zara. Allah ya isa. Na tabbata wallahi Allah ba zai bar ku haka ba. Allah sai ya mun sakayya akan wannan cin amanar da kuka mun. Zara, ki je ki aure shi ba komai. Zara, na sake ki saki uku.
Umar, Umar, dan Allah ka yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A wani fi?
Eh, Idi. Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Bismillah.
Allah ba shi ma da Ba shi ma a na zauna da kana.
To, ba kulu.
Sannu mama Nafi.
Yau sannu.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya sa kafara ne.
Amin da sauƙi.
Allah ya ƙara afuwa. Allah ya sa kafara.
Amin.
Dama magungunan ne ce ba an to miki da su.
To.
Wanda aka rubuta a asibitin nan.
Eh.
Yawwa, kin gan su ko? Kin gan su? To kowanne dai an rubuta a jiki.
To. To.
Za ki sha sau biyu biyu.
Eh.
Sau biyu biyu sau uku a rana. Wannan sau ɗaya za ki sha shi.
Eh. To, insha Allah zan yi kamar yadda ka ce.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Zara'u. Kin gane ko?
Eh.
Saboda haka wannan shi ne za ki sha sau ɗaya a rana.
To.
Wannan ma sau ɗaya za ki sha a rana.
Magunguna ne.
Sannu kawai na yi.
Yawwa sannu Zara, ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya lau, ya mai gidan naki?
Lafiyar shi ƙalau wallahi.
To alhamdulillah.
Sannu mama.
Yawwa sannu.
Jikin ne dai har yanzu?
Sannu.
Yawwa.
Saboda haka sai a daure amfani da magunguna.
To.
Don Allah ya amfani da su kamar yadda na yi bayani.
Insha Allah zan yi.
Allah ya ƙara afuwa.
Kamar yadda ka ce zan yi insha Allah.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin amin.
Ni zan koma dama magungunan ce zan kai miki.
To. To an gode.
Allah ya ƙara sauƙi.
Eh amin dan son aiki. Amin.
Zara, in kin koma kya ce ina gaida mai gidan.
To zai je insha Allah.
Madalla.
Allah ba da lada mai Allah sannu.
Assalamu alaikum. Malam, lafiya lau, lafiya lau. Ya mai jikin ne?
A cike sauƙi.
Allah ba shi lafiya.
Amin.
Sannu fa.
Amin.
Bacci yake ko?
Eh, wallahi dan samu bacci.
Allah ba shi lafiya.
Amin.
To shikenan.
To na gode, Dakta.
Yawwa, yawwa. Yanzu idan na je office, yanzu ne zan shiga office, ka zo, ina son ganin ka.
To ba damuwa, Dakta, ba damuwa. Na gode.
Allah ba shi lafiya.
Amin, amin, Dakta. Na gode.
To, ga wannan takarda, Madi.
Wannan shi ne takardar ki. Dakta, da Allah ina neman ƙarin bayani akan takardar.
Eh, wannan ba wani abu ba ne dai, sakamakon ɗan uwan naka ne. Shi ne a cikin nan da game da haɗarurrukan da ya samu.
Wannan shi ne sakamakon ki.
Wannan shi ne sakamakon.
To Dakta, akwai wani abu da kuke buƙata daga gare mu kenan?
Eh, ba wani abu ba ne dai. A sakamakon mummunan hatsarin da ya samu ne, ya samu munanan raunuka a jikinsa har ya yi sanadiyar rashin ba zai ƙara samun haihuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan
Dakta, what do you mean?
a cikin ƙafafuwansa inda ya fi samun mummunan rauni tafi illa ƙafar, sai an yi mata aiki sosai, in ba haka ba zai iya samun matsala a wannan ƙafar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So Dakta, kana nufin ba wani abu da za a yi dan Allah?
Ito, a gaskiya aikin da za mu yi masa, za mu yi trying best ɗinmu ne a kai, amma dalilin da ya sa jijiyar ne ta samu matsala, I don't think wannan kafar za ta muru. Idan ko muka ce za mu takura, gaskiya za ta kai shi da sanadiyar rasa ransa.
La hawla wala quwwata.
Sai dai mu abin da muke so kan ka tafi, ba ga takarda da muke so za ka sa hannu cewa ka yadda a yi masa wannan aiki. Bismillah. Ga fayil ɗin nashi na gabana. Shi kenan. Allah ya ba shi lafiya.
Shi kenan Dakta, na gode.
To shi kenan.
Ni zan koma.
To shi kenan. Allah ya ba shi lafiya.
Thank you very much.
Yawwa.
Zara. Zara.
Na'am.
Ni ban gane wannan zaman naki a gidan nan ba. In dai magana rashin lafiya ta ne, ai na samu sauƙi. Ya kamata ki koma ɗakin ki haka kuma ko? Sai kuka kike, lafiya dai? Me ke faruwa? Me ya faru?
Umma, mun samu 'yar wata matsala ne da Umar. Shi ne ya ce min wai na zo gida, ya sake ni saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki uku? A'a, babu zance ai. Ai babu magana kome kuma. Inna lillahi wa inna, ina magana in ce Idi ya zo ya shiga al'amarin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saki uku kuma? Me ya zafi haka ke ko? Ai ba kuka zaki ba, tunda mai afkuwa ta riga ta afku. Aikin gama ya gama kuma ya riga ya faru. Subhanallah. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Magana kome babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. La ilaha illallah wa ni'mal wakil. Wannan abin da bai daɗi ba wallahi.